Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Mai magana Usman Muhammad, wanda aka fi sani da Injiniya Usman Muhammad ADK. So kamar yadda na yi alƙawarin cewa wannan karan ma za mu yi bidiyo akan yadda ake buy and sell a cikin exchange. Duk da already wannan abu ne wanda muna koya shi a cikin academy namu, wanda duk wanda suke cikin academy namu, to ba lallai a ce ba su iya buy and sell ba, saboda mun nuna sai su. So da haka yanzu kuma za mu yi wannan abu ne publicly, wanda suka shigo harkar lokacin Notcoin da wanda suka shigo bayan Notcoin, so duka ya shafe su. Saboda haka wannan shine yadda ake buy and sell a cikin exchange guda uku kamar yadda na karwanta: Binance, Bybit da kuma wannan Bitget. Saboda haka yanzu an fara da Binance kamar yadda kuke gani. A gurguje zan yi ƙoƙari na ga na tsuke bidiyon. Kafin mu je kai tsaye ga bidiyon, ɗan tunatarwa da jan hankali akan cewar yana da kyau kusan cewar Dogs, kamar yadda Notcoin ya faru da, kamar in ce Binance, abin da nake son gaya muku shine Binance tana daga cikin manya-manyan exchanges, ko in ce ita ce ma kusan leader, jagora. Yawwa, abin da yake faruwa a nan shine idan aka yi listing coins wanda ya shiga cikin Binance, to akan samu hauhawar farashi sosai, inda yake yakan zama na Binance din yakan fi price din Binance yakan fi na sauran exchange din a cikin mintunan 5 na farko zuwa 10 dai at least ya daɗe kenan kafin farashin ya daidaita gaba ɗaya ya zama iri ɗaya a exchange din. Ina fata an fahimta. Saboda haka yana da kyau a gane cewar Binance farashin ta yakan bambanta da sauran exchange saboda coin yana pumping a cikinta sosai. Daga ita sai Bitget, sai sauran. Saboda haka ya danganta da yanayin yadda buƙatar kuɗinka yake da kuma yanayin yadda ka tsara za kai. Amma wasu za ga idan sun zo ba su siyar tashi kai tsaye ana yin listing su siyar ba, in dai a Binance ne. Wasu za su ɗan jira minti 1, sakan 30, minti 1, minti 1 da rabi, minti 2, wani har minti 3 zai jira ya siyar. Wannan ku tambayi waɗanda suka yi Notcoin suka kawo shi Binance, su za su ba ku labari a kai. So saboda haka kai tsaye za mu je cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani, idan muka shigo nan favorite wannan kai nan shine dashboard ɗin Binance. Kai tsaye zan ji abin neman shine kowane exchange an ka shiga za a ga tana da wajen new listing, so za a ga coins nasu a gurin, ko in ce za a ga coin din da a listing. Kamar yadda kuke gani, ga Dogs sauran kwana 2. Wannan farming nashi ake kenan, launch pool ne, amma kuma listing nashi za a yi yawa. So da haka duk wani coin da kuka ana farming nashi, in ma an yi listing nashi already ana farming nashi, ko kuma an yi launch pool nashi amma farming din ya fara, zai kare a ranar da ya yi listing nashi. So da haka kamar yadda kuke gani, nan shine Dogs. Kuka danna za ku ga bayanan farming din nashi da ake yi, ma'ana abin da aka yi staking, kama daga kuɗaɗen da aka sa da abubuwan da yake wakana da shi, mutanen da suka yi participating da sauransu. Wanda kuke gani gashi nan, ga kuɗaɗen da aka yi staking nan masu yawan gaske domin farming din Dogs. So da haka kai tsaye za mu je yanzu. Idan kuka shigo nan, za mu ba da misali da TON. Yanzu misali wannan shine Dogs ɗinka, to za ka danna kansa. In ya buɗe ma, za ka tafi kai tsaye wajen sell. Kar ka tsaya wai jiran ma nan ya ƙarasa buɗe, kai tsaye ka danna kan sell. Kana danna kan sell ɗin nan, zai kawo ka inda wajen order books take, inda za ka yi placing order ta buy ko kuma selling. Kamar yadda kuke gani, tun da sell ne, nan shine inda lissafin yake. Idan ka zo za ka tsaya ka lura da abubuwa, ina ga uku kenan. Na farko limit. Idan a limit za ka siyar, dole ka kula da wannan price ɗin, ma'ana price ɗin da za a siyan ma, ma'ana price ɗin da kake son sai da coin naka kenan. Sannan me sai next, za a ga total abin da aka samu. Nan kuma gashi amount ɗin coin naka gaba ɗaya. Abu na ƙarshe da zaka shine sai ka danna kan nan, kai tsaye ka danna sell. Kana danna sell, wannan abin misali a mu ɗauka a Dogs ne, sai ka danna sell Dogs, automatically za a yi executing din trade naka. Idan misali duka kake son ka siyar, to kai tsaye sai ka zo ka danna wannan abu ka kashi ƙarshe, kun gani, ka mai da shi 100%, to za ka siyar da Dogs naka ne duka a lokaci guda ɗaya. Idan kuma a market order kake son sayar da shi, ma'ana price ɗin kasuwa, so za ka danna kai, zai fito, kun gani, market, sai ka zaɓi market. So kun gani ya ɓace wajen price. To kai tsaye za ka Saka amount ɗin da kake da shi na Dogs, ka danna sell now. Na fata an fahimta. Kana danna sell now, zai siyar ma. Haka na idan siya ne, ga buy a nan gun, sai ka danna wajen, sai ka shigar da amount. Idan market order kake so ya siya ma, ma'ana farashin da yake nan wanda yake kasuwa a currently a lokacin kake so a sai ma, kai tsaye zaka zaɓi market order, sai ka zo ka sa amount, sai ka sa dalan na dalan da aka siya, kai tsaye ka danna buy ton, buy Dogs. Kana danna, automatically za a siyan ma. So da haka wannan shine duka exchanges din abu ɗaya dai suke nuna, ba wani sabo bane, ba bako ba, duk iri ɗaya ne. Buy and selling ba wani sabon abu bane, ba kuma wani kowace exchanger nata daban bane. A just kowane exchanger kawai interface din nashi ne daban. So da haka wannan shine yadda zaka saya ka sayar, buy and sell kenan. So da haka yanzu haka za mu je ga next exchanger, amma kafin mu je yana da kyau ku sani nan wallet nan ƙasa inda ne indicating. In muka je nan akwai account biyu, kun gane? Akwai account biyu, ga spot, ga funding. Saboda haka idan ba ga Dogs naka a cikin ɗaya ba, to dole yana cikin ɗaya, ko dai funding ko kuma spot, ko funding ko spot. Saboda haka a kula, idan ka je trade kaga ka kasa siyarwa, baya nan, sai ka zo nan kai tsaye, sai ka danna transfer. Ina fata an fahimta. Sai ka yi daga funding, sai ka kashi cikin spot. Kana danna amount, za ka tura shi cikin spot wallet, ka je ka yi trade nashi. Amma idan a cikin funding yake, to ba za ka gan shi a wajen trade ba. So da haka a kiyaye duka. Haka sauran exchanges din ma za ka yi musu. Ka tabbatar cewar coin din naka kafin ka siyar, kafin a fara ma trading din nashi, yana kan spot wallet, spot wallet. Ina fata an fahimta, ba funding wallet ba. So da haka wannan shine. Za mu je ga exchanger ta gaba, wato Bybit. To masha Allahu, ga ma a cikin Bybit ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Bybit. So ita ma kamar yadda muka yi bayani a Binance haka take, ba wani bakon abu. To Allah, babban abu da zaka fara yi shine ka zo wajen asset naka, sai ka tabbatar cewa Dogs naka yana wannan account Unified Trading, Unified Trading, ba nan funding ba. Idan yana funding, sai ka yi transfer nashi kamar yadda muka nuna. Za ka danna kan transfer, ka yi transferring nashi ya dawo nan, shikenan. Sai ka zo wajen trade naka. Wanda kuke gani, su ma sukan sa new trade wanda za a ma'ana coin wanda za su yi listing, sukan sa wasu lokutan. Amma a yanzu dai kun ga ba su sa Dogs ba, ba mu ga inda suka sa Dogs ba. Saboda haka maybe baya nan. Za mu ba da misali da Neiro, za mu ba da misali da Neiro. Idan ka zo ka danna kai tsaye, za ka danna sell, za ka danna sell, sai ka danna inda ake so. Saboda haka kamar da kuke gani, za mu misali da Neiro. Kun gani, tsarin da iri ɗaya ne, kawai abin da aka kula shine limit. Idan a limit za ka siyar. Bybit tana da wani abu da idan aka yi listing ɗin sabon coin, ba za ka iya sayar da shi a market order ba sai bayan minti 5, sai bayan minti 5. Saboda haka za ka iya barinsa a limit order, sai ka zo ka danna max ka siyar idan duka za ka siyar kenan. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan shine yanda za ka siyar a Bybit. Idan siya ne, kai tsaye ka danna kan buy da yake nan. Kana danna kan buy, ka shigar da quantity din na dalar da kake so ka siye shi, za ka ga amount ɗinsa ya fito. Kai tsaye za ka danna buy. Kana danna buy, zai siyu. Ina fata an fahimta. Kana danna buy, zai siyu. Market order shine ainihin farashin da yake kasuwa. Kana sa market order, exchange za su yi ma. Kun gane da muka sa market order, ya babu wajen wannan ka sa wani limit da sauransu. Kai tsaye adadin kuɗin za ka sa. Kana sa adadin na kuɗin da kake so, ka danna buy, zai siyu ma. Haka na siyarwa, kana danna na adadin da kake son siyarwar, za a siyan ma a take. Amma me, Bybit ba sa barin market order ya aiki ga sabon coin sai bayan minti 5. Saboda haka a riƙe wannan. Za mu je ga exchange na gaba, wato Bybit, wannan Bitget. To masha Allah, ga ma a cikin Bybit exchange namu. Kamar da kuke gani, su ma nan shine dashboard nasu. So abin farko da aka fara yi kana shigowa shine zaka zo nan ka duba. Misali idan an ce an tuttura, kamar yadda na nunnuna a sauran, zaka zo ka tabbatar da cewar Dogs naka ya hau kan account naka na spot. Idan a cikin funding yake, kamar da kuke ganin nan, gashi inda nake indicating, to ka tabbatar ya dawo nan. Idan baya, idan a cikin nan ka gani, sai ka zo ka danna transfer, ka da shi spot Trading account. Ina fata an fahimta. Kai tsaye za mu koma can. Kun ga su ma Bitget, idan ka janyo daga ƙasa za ga suna da countdown, sun sa wa Dogs countdown. To kai tsaye za ka danna kan shi. Kana danna kan shi, idan so kake da an buɗe trade ka siyar. Ina fata an fahimta. So da haka idan ka danna haka ga detail a kai, za ka danna trade. Kun gani, gashi nan akwai countdown. So shi ma ba kamar na gaya muku ba wani sabon abu bane iri-iri. In dai ka iya ka wani exchanger ɗaya ka iya buy and sell, to duka kowace exchanger ce za ka iya. Ina fata an fahimta. So da kamar yadda na faɗa, abin iri ɗaya ne. Kun gani, buy, sell, buy, ga buy, ga kuma sell, ga sell. Kana danna sell, za ka zo shigar da quantity ɗin abin, quantity ɗin Dogs naka da total USDT ɗin. Zai nuna ma na total USDT ɗin. Kai ɗaya kana danna sell, zai siyan ma. Idan a limit order ne, idan market order ne, ka danna market order, ka saita market order ɗinka kawai, ka sa limit na Dogs naka. Kana janyowa ka shi nan ka kai shi 100%, za ka danna sell. Kana danna sell, shikenan, za a yi ma executing trade naka a take. So da haka wannan shine. Haka na idan buy ne, shi ma ka danna kan buy, za ka siya a wannan market price ɗin. Idan limit ne ma, za ka iya sa mai limit ɗin da kake so, yana kaiwa a siya ma, shi ma ka sa. Kana danna buy, order za ta yi placing, da ya kai wannan limit ɗin za a siyan ma, za a siyo ma, ma'ana exchange za ta yi siya. Kai tsaye za a yi marking, a filling ɗin wannan order naka. So da haka wannan shine a taƙaice, ko in ce a gurguje, yadda mutum zai siya ya siyar a cikin waɗannan exchanges guda uku a lokacin da aka yi listing ɗin Dogs. So da haka wannan shine. Allah ya bamu alkhairi a cikin wannan coin, ko mu ce wannan airdrop. Allah ya sa a samu alheri mai yawan gaske. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.